Nafisa, ke tsakaninki da Allah kin taɓa ganin Allah ɗin nan? Ni fa ina kore abin da babu shi ne fa.
Ni ban taɓa ganin Allah ba, amma kai abin da kake so ka fito kana gaya ma mutane cewa babu Allah.
To fa, babbar magana, saurari rikicin jarumar Kannywood wato Nafisa Abdullahi da kuma wannan ɗan jahannama wanda ya ce babu Allah, kamar yadda a yanzu haka Nafisa Abdullahi sun yi live da ɗan jahannama, kamar yadda a yanzu haka ta mai kaca-kaca, amma shi har yanzu bai yadda cewa akwai Allah ba, wayyazu billah. Kamar yadda ka sani, wannan ɗan jahannaman yana kafar sada zumunta ta TikTok inda yake fitowa ya yi ta saƙo, wani saƙon ma bai kamata a faɗa ba wanda yake yi. Kamar yadda yanzu haka Nafisa Abdullahi ta so ta ganar da shi cewa akwai Allah, amma har yanzu ya ƙi yarda cewa akwai Allah. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla ku ga yadda ta kaya tsakanin Nafisa da wannan ɗan jahannaman. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko jarumar Kannywood wato Nafisa Abdullahi ta so ta ganar da ɗan jahannama cewa akwai Allah, amma kuma shi ya ƙi fuskanta, kamar yadda ba tun yanzu ba ya haɗu da malamai na shafukan sada zumunta su zo shafin TikTok ɗin nasa su yi mai wa'azi, amma ya ƙi ɗauka, kamar yadda shi ma Naziru Sarkin Waƙa ya mai magana amma bai ɗauki maganarsa ba, shi dai a san babu Allah. Ita ma Nafisa Abdullahi ta ziyarci shafin nasa na TikTok domin ta ba shi shawara cewa akwai Allah, kuma ta ganar da shi amma ya ƙi ganewa, kamar yadda yanzu haka ga cikakkiyar hirar ku ji abin da suka tattauna da ɗan jahannaman.
Nafisa, ke tsakaninki da Allah kin taɓa ganin Allah ɗin nan? Ni fa ina kore abin da babu shi ne fa.
Ni ban taɓa ganin Allah ba, amma kai abin da kake so ka fito kana gaya ma mutane cewa babu Allah. Kuma live ɗinka ina zuwa kayi live ɗaya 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 ina ga ya fi so 100. Kana ta ƙoƙarin ka gaya ma mutane cewa babu Allah. To mun ji mun yadda ko mu ma mun ce maka akwai Allah, ka ce babu Allah. To sai ka tafi da abinka, me yasa kake so ka ɓata mutane? Kai ba ka so mu ɓata ka, kai kuma kana so mu ɓata mu, sai ka tafi da abinka tunda
Da kuka ce akwai Allah kun daina faɗan akwai Allah, sai ku yi shiru da bakin ku, bar mutane su ji an ji dan akwai Allah, ku bar mutane mana, ba ku bar mutane ba. So ni kuma na ce babu Allah saboda ban ga Allah ɗin nan ba.
Tsaya ka ji, kaga in za ka yi ma kanka, idan za ka yi ma kanka adalci, akwai ƙungiyar Christianity, akwai ƙungiyar Islam, akwai ƙungiya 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 na mutane. Duk inda za ka samu pastor yana cikin ƙungiyar Kiristoci yana.
To mai sauraro, wannan kaɗan kaɗan kenan daga cikin tattaunawar da jarumar suka yi da wannan ɗan jahannama, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ɗan jahannaman ba zai taɓa fuskanta ba da maganar mutane, domin mutane sun fi 100 waɗanda suka yi mai magana suke ganar da shi cewa akwai Allah, amma ya ƙi fuskanta har yanzu. Hakan ne sa wasu da yawa suke magana akan cewa ya kamata a rabu da shi domin ba zai taɓa fuskanta ba, sai dai kuma ya kamata a ce a ci gaba da nusar da shi cewa akwai Allah, ko da Allah zai cece shi ya gane gaskiya, kamar yadda a yanzu haka ya dimantu da jahilci. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu akan wannan tattaunawar da suka ji ta jarumar Kannywood Nafisa Abdullahi da kuma wannan ɗan jahannama, kamar yadda ita ma ta yi iya bakin ƙoƙarinta domin ta fuskantar da shi cewa akwai Allah, amma ya ƙi fuskanta. A yanzu haka mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, domin mafiya akasarin mutane da yawa suna ba da shawara ta hanyar da za a biyo wa ɗan jahannama domin a fuskantar da shi cewa akwai Allah, ta yadda kuma zai gane cikin sauƙi. Domin a yanzu haka mutane da yawa sun so su fuskantar da shi amma bai gane ba, ko kuma mu ce ya ƙi ɗaukan maganar mutane. To kai a yanzu haka a ganinka ta wacce hanya za a biyo mai domin ya fuskanci cewa akwai Allah? To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe.
Ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.